Barka da zuwa tashar tsakar gida.
Me ke faruwa da masana'antar TikTok? Masifar fitar da tsiraici ta fara karaɗe arewa TikTokers. A kwanakin baya, labari ya karaɗe shafukan sada zumunta, musamman ma dandalin TikTok, Facebook da sauran kafafe, game da labarin fitar bidiyon tsiraicin Babiyana. Wannan ƴar TikTok ɗin da ke kawo update ɗin mutane, inda ita ma aka kawo nata update ɗin. Ga wanda suka kalli bidiyon Babiyanan, sun bayyana ba ita dai bidiyon ba, kamar yi mata aka yi. Haka zalika ita ma ta bayyana yadda aka dinga yi mata barazana da son karɓar kuɗi a gurinta kafin a kai ga sakin bidiyon. Daga bisani, bayan kura ta lafa kuma, sai ga labarin bidiyon Hafsat Lawansi, wani ƴar TikTok ɗin da ke rawan nanaye tare da Lawansi. Inda kamar yadda masu iya ganin bidiyon ke faɗa, abin nata ya fi munana, wanda yanzu kan batun da ake tattaunawa a dandalin, kowa na faɗin albarkacin bakinsa.
A gurguje dai, bidiyon Hafsat Lawansi ya ƙara fitowa, ita ma tsirara, abin ya ƙazanta ya fi na Babiyana. Na yi da na sanin ganin bidiyon nan da aka tura mun. Na rantse da girman manzon Allah, abin ya yi yawa fa, shege da hauka. Wai mata, wane duniya kuke nema a banza? 'Yan ku za fa su kashe ku Allah lahira nan gaba idan suka taso suka tsinci wannan bidiyon. Na rantse da Allah, a yayin da naga bidiyon Babiyana tsirara haihuwar uwarta, sai naga idan ba na Hafsa ya fi ƙazanta ba, kada Allah ya sa in ga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Tsirara haihuwar mahaifiyarki, kina buɗe jikinki, kina abubuwan da ba su dace ba, kin tura wa ga tsinan ne mutsiyaci la'anan nan Allah ya saki wa mutanen duniya. Wallahi duk wanda ya saki bidiyon nan na Hafsa tsirara, Allah ya tsine maka albarka. Wallahi tunda nake ganin bidiyo tsirara, har na matar sanata ma ya naga ko shi wannan duk lafula ne akan na Hafsa Lawansi. Hafsa, wace duniya kike nema? Eh, waye ya ci amanar Hafsa haka? Allah ya tsine maka albarka wallahi. Wallahi kazanta ta yawa, tsiraicin yayi yawa, abin yayi yawa, shege da hauka. Wallahi mu gaya wa kanmu gaskiya kafin ƴaƴan mu su taso su gaya mana, su babban ka muku wuka su kashe ku har lahira. Kun ga bidiyon kuwa? Kan fura uba. To ai ni a wannan shekara ma ban ga bidiyon da ya tsiraicin munin tsiraici irin na Hafsa ba. Saboda gwara Babiyana ita kaɗan kaɗan ne. Ke ku Hafsa ya kai awa 20 kina abu ɗaya? Miliyan nawa ya baki? Allah ya tsine maka albarka wanda kai mata wannan tozarcin. Wallahi in Allah ya da ba ka gama da duniya lafiya ba. Tsiraicin yayi yawa, ba ita aka duba ba, goban ta aka duba da iyayenta da 'ya'yanta nan gaba da su taso su ka cutar da rayuwarta akan kuɗin da ba su yanke mata talauci ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ashe haka lamarin nan ya munanta da yawa. To ai wallahi talla gwanda na Babiyana. Kai in billahi ladina ta juna biyu ne da ke. Haka Hafsa cikin naki yake rundundum daga nesa uwa tankin yamaha. Ai wannan anya ba cikin wata 9 ne da ke ba kuwa. Tashin hankali. Bidiyo wajen minti 3 saboda ke ga kin buɗe kamfanin biya a Najeriya, a Najeriya ma a Kano. Kai. Gaskiya Hizba ya kamata ku shiga lamarin nan saboda abin ya munanta yayi yawa. Kai, Allah subhanahu wataala ya sa mu shirya. Tub tub abin kyankyami. A zafi a juwari a gurin nan. Gumsu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Jama'a, ku taya na gani. Kai, wannan abu haka? To ita wai wannan da aka saki sabon update ɗin nan, ikon Allah. Tallan can hakan bayan take ko yaya ne? Ni ban gane ba, yaya ne? Naga ana wani haka, ana dukan abin, ana wani karkaɗa shi. Iko sai lillahi. Allah ka shiryar da mu. Allah ka ƙara shiryar da mu. Za ku ji karatun Islamiyya, wallahi masallacin jikin gidanmu ne. Oh Allah, ah, wannan abu luɓuɓu luɓuɓu, wannan abu tumumu tumumu, ni Habiba na shiga uku. Eh, wannan abu zindin zindin. Yanzu Allah, matan nan ba za ku ringa jin kunya ba? To wai ni tsaya, ina da tambaya, wa ake tura bidiyon ne in an yi? Ko barin shi ake a waya, ko kuma wani ake turawa ne yake cin amana? Ni na rasa wannan abu ma. To wai ya ake abin ne? Turawa wani ake shi kuma ya saki bidiyon, ko kuma ko kuke yin shi sai wani ya karɓi wayar ku ya turo, ko kuma ku kuke tuttura mutane? Kai, ni ban gane ma abin ba gaba ɗaya. To Allah ya shirye mu gabaki ɗayan mu. Wannan ɗuwawu haka ana ta rikirkiza shi, wannan nono ana ta mammatsa shi, ana lailaya shi. Ikon Allah.
Zan roƙi alfarma a gurin wa'anda suke yaɗa wa'annan bidiyoyin na tsiraici, idan mace ce, in ma namiji ne. Ya kai bawan Allah, ka tuna cewa kana da ƙanwa mace. Idan baka da ƙanwa mace, to a cikin ƴan uwanka dole na san akwai mace. Idan kuwa mace ce take sakin wa'annan bidiyoyin na tsiraicin mata ƴan uwanta, ki tuna cewa yau idan ke ce kika ganki a haka, ya zaki ji? Na rantse da girman Allah na kasa bacci ganin bidiyon wannan Hafsat din, saboda tun da ake a cikin arewacin Najeriya, ina gaya muku, tun daga farko har ƙarshe da ake sakan bidiyoyin tsirara, ba a taɓa sakin bidiyo mai muni irin na wannan Hafsa ɗin ba. Wallahi ba a taɓa sakin bidiyo mai muni irin wannan ba. Bidiyo ɗai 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 har minti 3, kuma ana ganin fuskan mutum. Dan Allah dan Annabi, wanda ya ga wannan bidiyon, ya kuka ga bayan baiwar Allah nan biki irin a buɗe a wangal, komai a firi falo? Wa iyazu billahi, wannan wata irin masifar annoba ce. Wannan masifar da muka tashi yau da ita a cikin arewacin Najeriya, ban taɓa ganin irin ta ba na Hafsa Baby. Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wannan abu ya munana. Wannan ba abu ba ne ba da za a ce za a zage ta ko za a yi kaza ko za a yi kaza. Abu ne kawai na nazari. Sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, domin kuwa masifar ta wuce masifa. Kash kash, wayyo wayyo, kash, la haula fi sha'atillah. Allah ka ci gaba da rufa mana asiri, darajar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama. Allah kar ka taɓa nuna mana wannan mummunan ranar a cikin rayuwarmu. Ubangiji Allah ya kiyaye. Allah ya ba ku rufin asirin da za a ku sauka daga cikin wannan layi, ba har sai ta kai kuna tura tsiraicin ku ana ganin shi ba a fili. Inna lillahi. Naji ana cewa za a saki bidiyo na na tsiraici, wai nawa yana kan hanya. Na rantse da girman Allah, duk wanda ya rufa min asiri, in je yana da bidiyo na na tsiraici ko ya sake ya rufan asiri ya ƙi yin posting din shi, Allah ka tona mishi nashi asirin duniya da lahira. Kai, ni kalar bareziya ta ma in kana da ita a private, idan ka fasa sakinta, Ubangiji Allah ya hana ka bukatunka. Dan girman Allah, yanzu zan kwanta in yi bacci, zan tashi misalin ƙarfe 10 dare. Dan Allah kafin na tashi 10 dare ku saki bidiyo na ku yi posting ɗinsa. In kuwa ba ku yi posting ɗin bidiyo na ba, to bayan sunna ba ne ba ku. Wai ku an gaya muku zuciyar kowa ce ta mutu akan kuɗi? Ba kowa ne ba zuciyarsa ta mutu. Ni watan garaririya ta ita ce a gabana. Ni in je in ci uwar sabada ta ita ce a gabana. Ni ina ruwana da zinace zinace, lekacen lekacen haka, leka ajalinka. Ko wannan abin, na rantse da Allah, duk wanda yake da bidiyo na tsiraici ko wanda nake aikata fasikanci a ciki ya rufan asiri, Allah ka tona mai nashi asiri. To yan bariki, yan uwan mu, yan kwalta, sai ai hattara a kiyaye, domin wanda yake sakin wannan bidiyoyin na sauran mata da kuke gani ba kowa ba ne ba, namiji ne, kuma a social media ɗin nan ake haɗuwa da shi. Sannan kuma difinsa da yake sawa ba shi ne akai ba. Babban abin takaicin ma, wai ashe highest abin da yake bayarwa har su saki jiki ya irin wannan wani ₦50,000, ₦20,000 dar. Wallahi tallahi, iya tifi idan ka ce zaka fita a garin nan ka cinye ₦20,000. Sai yake yaudarar su da wai shi irin gabjejen namijin nan ne, ya je ya ɗauko hoton wani ɗan Tanzania Swahil ya yaba akan difin sanan kwa mugun mai gona ne. Yanzu abin bakin cikin ma anan shine Alƙur'an yana nan ya yi mata, ya yi wa mata, ya yaudare su da kuɗi da hoton wancan kyakkyawan namiji ɗan Tanzania. Ya tara bidiyoyin mata sun fi 10. Sai dai mu ce Allah kai ya bashi nasarar sa. Sannan kuma duk wacce ya nashara ta a social media, kwaɗanta ya janyo mata da hange-hange da ɗan saurayinki, ba za ki tsaya ki rufa kanki asiri.
Yanzu ga wani ya ƙara fita, ga wani ya ƙara fita. Wallahi to ko ku dai dama na ma ai da shi ne zuba shi ake, wani ya ɗauka wani ya rasa. To ku dai kun rasa a wannan ɓangaren. Kuma a wannan karan, a wannan wanda ya fita bayan na jiyan nan da shekaran jiya da ake yi, wanda ya fita yau da safen nan, har in biki ɗaukar wa kanki ma mataki akan wannan abin da ya faru ba, wallahi tallahi kin cuci iyayenki, kin cuci danginki, kin cuce mu. Saboda wannan abin dai shi wannan kin riga da kin san cewa akwai, na san irin waɗannan mutanen, akwai manyan mutanen da suke neman wannan masifa da bala'i. Ai ga hannun sana ana gani, su je su kirawo ku sa a haɗa ku ko biyu, duk mata ga kunan kuna kwance akan gado saboda tsaban lalacewa da ku ba kwa neman wa kanku wannan sauƙi. Shi kuma yana zaune a gefen ku. Kuɗi, kuɗi kuke nema, kuɗin fa ku za ku ci. Kun cutar da iyayenku, kun cutar da danginku, kun cutar da gobanku, kun cutar da kiyamarku. Yanzu babu abin da ikai wannan muni ma a ce wai a haɗa ku mata biyu a wuri guda, namiji ya zauna a gaban ku yana kallon ku, yana muku bidiyo, ba ku sani ba saboda ku hasbunallahu wa ni'mal wakil.
Ni yanzu ni kaina wallahi tsoron kaina nake ji. Na san dai ba ya wace ya wace nake, amma ina tsoron wa'annan abubuwan da suke faruwa. Sai nake tunanin ko wani application aka fito da shi ake haɗa mutane ana sa fuskar su ne a madadin su ne. Ke yanzu ta ya aka ki bari wannan abin ya faru? Ko waye kin san shi wane wanda ya haɗa ku guri gudan nan? Da ke da ɗayar ke kin sani ai, kin san wace ce. Gashi nan ai a jiki an tura na gani. Yau da a ce ba tare da muke da ke ba ma, da ba za mu ce ba za mu damu ba. Muna tare da ke, a ce duk biki san planning ɗin rayuwa ba. Duk akwai irin abubuwan nan baki mana bayani ba. Waye shi? Shi waye? In kika bar mutumin nan ya sha, wallahi kin yi asara. Gashi nan dai ana ganin hannunsa, gashi nan kuku biyu kuna kwance, shi kuma yana nan a gefe yana yi muku bidiyo ba ku sani ba. Ta ina? Daga ina aka fara, da ina za a ci? Ba fa akan mu aka fara media ba. Mu dai set ɗinmu na media kawai ko a iya ma mu ce ba su gama lafiya ba. Kawai abin da za a yi kenan. Wannan muka san za mu iya cewa Allah ka saka mana. In dai biki fito kin yi maganin wannan mutumin da shi kin san ko wane ne, tunda kin san gurin wa kuka ci.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanmu da wannan lokaci. Zan iya cewa daga jiya zuwa yau ne muka sake tashi da wani sabon ibtila'in da ya ƙara faɗa ma wata baiwar Allah. Ita ma tsiraicin ta ya bayyana, ana ta yawo da shi, ana ta sharing. Abin ya zama wani trend yanzu, kawai kowa za a iya sharing abin tsiraicinsa. Ni ba fitowa ne magana akan masu sharing tsiraicinsu ba, ko da kansu ko ba da kansu ba, ba su nake son na magana akai ba, akan mu nake son mu magana. Wallahi mafi girman lalacewa da al'umma za ta yi shine a wayi gari al'umman musulmi, kana dan uwan musulmi, kamar yadda manzon Allah ya ce al-muslim akhul muslim, musulmi dan uwan musulmi ne. Kana musulmi, mutum yana musulmi, amma iftila'i ko masifa ta faru da shi, kai ne zaka fara ɗauka ka fara sharing. Wallahi tallahi ka shiga uku ka lalace, ko kuma in ce kin shiga uku kin lalace. Kuma wannan fitinar wallahi majority daga gurin mata take fitowa. Mace ta je ta yi bidiyo ɗinta, na iskanci ne ba na iskanci ba ne ba, kin ɗauki wayarta kin gani, kin ɗauka kin tura a cikin wayarki, kin ajiye, kina jira sai ranar da wani abu ya faru tsakaninku sannan ki je ki ɗauka ki sharing. Abin da kuke ma junanku kenan. To billahi allazi la ilaha illa huwa, yana ɗaya daga cikin mafi daraja a cikin nau'ikan fasikanci. Ka ɗauki sirrin wani ka je ka kwaza shi a duniya, kuma sirrin matan Allah dan Annabi, sirrin tsiraici. Yanzu dan Allah idan rayuwar Babiyana bata zame mana izina ba, to yaushe za mu samu izina? Yaushe in za mu ga izina a rayuwarmu? Ita ce queen of update, ita ce duk wani wanda ya wani abu a duniyan nan a ɓoye sai ta fito da shi ta bayyana shi, har alfahari take da cewa ita ce mai tona asirin mutane. Ku duba ku ga yadda Allah ya mata. Da Allah ya tashi tona mata asiri, ita ba asirinta aka tona na kawai ta je ta aikata wani abu a ɓoye ya bayyana ba, a'a, Allah sai ya bayyana abin da ya fi komai sutura a duniya, shine tsiraici. Babu abin da ya kai tsiraici sutura a duniya, amma ita tsiraicinta Allah ya bayyana. Saboda me? Saboda ya zama izina gare mu kuma ya zama izina ga wasu mu. Amma yanzu ya zama wani abun trend, ya zama wani abun alfahari, ya zama wani abu da za ka yi mayi hawai cewa ake wai kai dropping number ka a saka maka. Wani irin bala'i ne wannan jama'a? Wani irin bala'i ne muke dora mu kanmu? Wallahi tallahi mu ji tsoron fitintunin da za su biyo bayan waɗannan abubuwan. Wallahi mu ji tsoron su. Kuma ya kamata hukumomi ku sa ido, duk shegiyar da ta ƙara fitar da tsiraici a kama ta, ko da gangante ko ba da gangante ba, a kama ta a dinga yi musu hukunci saboda ya zamto izina ga wayansu. Amma za mu zauna ne a cikin wani irin society ɗan kowa ya zama ɗan iska kenan, mutane kowa baya tunani. Dan Allah dan Annabi, ƴan uwa musulmi, mu yi haƙuri mu daina wannan fitintunin, mu cire wannan masifar daga zukatanmu. Dan Allah mu dinga dafa wa juna asiri. Allah ta'ala ranar gobe kiyama akwai wasu nau'ikan mutane da zai wa hisabi a cikin sirri, a cikin hijabi. Saboda me? Saboda su in sun yi laifi ba sa bayyana shi. Allah baya son kai laifi ka bayyana. Amma ku aikin ku shine kawai mutum ya abin da ya a ɓoye ku ɗauko ku bayyana shi. Ko ma so suke ya fita, ina ruwanku? Me za ka ce kai sai ka gani? Me za ka ce kai a tura maka? Me za ka ce kai sai ka tura ma wani? Me na cewa a dropping number ku za ku dinga tura mutane, har wasu ma wai su dinga sai da tsiraicin wasu. Allah ya isa, Allah ya isa wallahi. Kun bata mana suna, kuna cutar da arewacin Najeriya wallahi, kuna cutar da mu wallahi. Allah ya isa tsakaninmu da ku. Idan ba za ku shiri ba, Allah ya mana maganin ku. Kawai shine abin da za mu ci tsakaninmu da ku.
Kamar irin haka, shekarun baya irin wannan masifa ta fitar tsiraici ta dinga faruwa a masana'antar Kannywood akai-akai. Wasu bidiyon sun fita, jama'a da dama sun gani, wasu kuma an shiga an fita an hana yaduwar su, sai dai labarin fitar kawai aka ji. Wanda kuma aka dinga ɗaukar matakin kora ko canza masu laifin da wasu jaruman a cikin shirye-shiryen da suke, musamman masu dogon zango. Sai dai saɓanin TikTok, babu wata hukuma da ke da alhakin hukuntawa ko dakatar da 'yan TikTok. Sai dai Hisba da ke iyakacin bakin ƙoƙarinta wajen saita musu layi. Amma a wannan karon ko su ba a ji matsayinsu akan wannan ƙazamar lamura da ke faruwa ba. Lamarin fitar da tsiraici wani abu ne da ya zama ruwan dare a duniya cikin masu shahara, wanda idan har baka tsarkake zuciyarka ka kiyaye mutuncinka ba, abu ne mai sauƙi ka ganka a yanayin da baka fata kana yawo a duniya, ko kuma ana maka barazana a yin kidnapping da mutuncinka, sai ka biya kuɗin fansarsa. Wasu ma ko ka biya sai sun saki daga baya. In muka gangara kudu kuma, za mu iya cewa su tamkar ma wata hanyar neman suna suka mai da lamarin, wanda wani da gayya zai saki bidiyon don jawo cece-kuce a kansa, wanda su kuma sun gwammace a yi cece-kuce a kansu ko da mara kyau ne don kawai su samu suna. Daga shekarar 2020 zuwa yanzu, akalla jarumai da shahararru kusan sama da 20 ne bidiyon tsiraicinsu ya fita, irin su Tiwa Savage, Oxlade, Moyo Lawal, Cross. Daga ɓangaren TikTok kuwa akwai irin su Very Dark Man, Bugagel, Black Chuli da sauransu. Abin tashin hankalin a nan shine, kamar yadda aka sani, TikTok ba guri ne da ke da ka'idar shiga ko wasu dokoki na tantance wanda ke amfani da shi ba. Don haka kowa yana iya siyan waya ya fara. Da zarar wannan ƙofar ta buɗe ta neman suna da bayyana tsiraici kamar yadda ake yi a kudu, to fa lamari ya lalace. Domin wasu abin kunya gaba suka bashi ba baya ba. Da fatan Allah ya sa mu kyakkyawan ƙarshe.